أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yau 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke, ya Ubangiji Allah ya ba su lafiya. Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kuma na subscribing, sannan ku danna mana ƙarar sanarwa, ku yi liking da sharing. Insha Allah za ku riƙa samun sabbin shirye-shiryen mu masu albarka a wannan channel taku mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu ta wa'innan lambobi, wato 08038957488, 08038957488, 090 62 176153, 090 62 176153. Wayannan lambobin guda biyan, uwa masu albarka, za a iya kira, za a iya yin magana ta WhatsApp, ko kuma muku zo kai tsaye. Muna Najeriya, a Kano State, Tarauni Local Government, a kasuwar Tarauni. Muna nan. Idan ta jikin gidan Bello Mai Tama za mutum zai zo, za ka biyo titin straight. Idan ka biyo titin straight, akwai wani store ana ce da shi Leda Store. Kusan Leda Store akwai masu da doya, dankali. Insha Allah kana zuwa nan ko kina zuwa nan, ki kira ɗaya daga cikin wa'annan lambobin, za a tarbe ku, za a saurari bayananku, matsalolinku, a baku shawarwari, in ya kama a haɗa muku da magani. Idan kuma ta Maiduguri za a biyo, idan an biyo akwai wani titi yana nan wanda ya shigo kasuwar Tarauni, akwai wata plaza ana ce da ta Hamisu Abba Sumaila. Kuna gota ta, akwai wani Marsa Store. Kusa da Marsa Store, jikin plaza mu, a nan plaza mu take, ana ce da ita Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan a Black Posi, Rahama Dubai Shopping Complex. Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kuma na subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ku yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen mu masu albarka a wannan channel taku mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Yan uwa, a satukan da suka gabata mun yi bayani mai yawa akan abin da ya shafi illolin istimna'i. To kun san harka dole sai da ilimi, ba za a yi abu da ka ba, saboda harka ce ta lafiya. Duk abin da aka ce lafiya, za a sha magani ciki, ba a wasa da shi. Da haka mun ɗan dakata da shi ne kwana 2, amma yanzu insha Allah, kamar yadda na muku alƙawari, za a yi bincike akan abin da ya shafi illolin istimna'i. Istimna'i yana da illoli da yawa, yana da illoli da yawa. Mun yi bincike mai zurfi, insha Allah za mu ɗora a inda muka tsaya. A satukan da suka gabata ko watannin da suka gabata mun yi magana akan wato illoli, mun kawo illoli, mun kawo na 1 zuwa na 40, mun kawo na 41 zuwa 60, mun kawo 61 zuwa 100. A wannan mako insha Allah mun ɗan yi wani bincike, biiznillahi ta'ala za mu ɗora a kai. Yan uwa masu albarka, istimna'i yana da illa babba ko yana da illoli babba masu tasiri sosai a lafiyar ɗan adam. Don gaskiya masu yi gaskiya su yi ƙoƙari su daina, waɗanda kuma suke sha'awar yi, gaskiya yana da illa sosai. Don haka mafi sauƙi mutum ya azumi, in kuma ya samu hali ya aure. Yan uwa masu albarka, yana daga illolin istimna'i wato mutum ya riƙa jin zafin fitsari sosai, kuma zai je fitsarin, wato illa ta 101 mutum ya ji shine su'ubatu bittifaqil masabati inda bidayati tabul. Mutum ya riƙa jin zafi lokacin da ya je yin fitsari, kuma fitsarin ya kasa zubuwa, ko kuma ya riƙa yin tsit haka, ko kuma a'a, gashi sai ya tashi kamar ya gama fitsarin, yana miƙewa ya ji wani, kuma ga zafi, mutum ya ɗauka sanyi ne. To gaskiya ba sanyi ba ne, ba sanyi ba ne. In dai ka taɓa istimna'i, shi ciwon sanyi, matsalar sanyi daban take, kuma maganin sanyi daban yake. Shi yasa sometimes mutane in sun zo abin da ya shafi matsala ta wannan, sai su ce gashi, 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 gashi. Wani lokacin ma sai ka yi mujadala da mutum. To mu a hakikatan wannan cibiya ba wai abu da ka muke ba, bincike muke mai zurfi. Yau duk abin da muka baka ko muka baki, hakikatan mun riga mun yi bincike mai zurfi a kai. Muna research sosai akan abin da ya shafi matsaloli, saboda rayuwa ba a lafiya ba a wasa da ita. Da haka Cutar matsalar sanyi daban, ta istimna'i daban. Sai abu na 102, wato mutum ya ji shu'uru bil harqani athna'ut tabul, mutum ya riƙa jin zafi da wahala a lokacin da yake fitsari. Sai kuma na 103, mutum ya riƙa jin shu'uru bil harqati ba'da tabul, bayan mutum ya gama fitsari to kuma sai ya ji mai zafi a azzakarinsa kamar an sa masa barkono. In mace ce ma haka, a ɗauka matsalar sanyi ce, ba sanyi ba ne, matsala ce ta istimna'i. Sai na wato 104, wato mutum ya ji alama fil qatib, mutum ya riƙa jin zafi a azzakarinsa, mutum ya riƙa jin zafi sosai a cikin azzakarinsa kamar ana tsikara masa allura, haka ma in mace ce. Sai na 105, wato mutum ya riƙa jin ciwon ƙugu sosai, ka ɗauka basir ne ko sanyi ya riƙe maka, ka ta shaye-shayen maganin basir da sanyi. Ɗan uwa, in dai har ka taɓa wannan, ko 'yar uwa, matsalar istimna'i, ka taɓa istimna'i, to gaskiya wannan illa ce daga illolin istimna'i. Sai na 106, wato manṭaqatu bayna qasain wa fatahati shajjin, mutum ya riƙa jin wannan ciwon ƙugun, ya riƙa ji, ya riƙa riƙe masa ƙugu, abin ya tafi har cikin azzakarinsa, gabansa na noƙewa, yana noƙewa, yana noƙewa. Ka ta shaye-shayen maganin sanyi, maganin basir. To gaskiya ɗan uwa mai albarka ko uwa mai albarka, dan su kuma mata yana da illoli da yawa da yake haifar masu a cikin gabansu. Wani lokacin yana haifar masu da wato abin da ya shafi kansar bakin mahaifa. Sai na 106, wato albaulu yamilu launuhu ila launin asmar fil bidaya. Farko mutum idan ciwon illar istimna idan ya fara yana zuwa, za ga launin fitsarinsa ya canza kala. Sai na ɗari da wato 107, albaulu ya tahawwal launuhu ba'da zalika ila launin bunni, wato fitsarin bayan ya tashi daga wannan launin na fatsi-fatsi sai ga ya koma wa launi wata kala-kala haka. Mutum ya ɗauka kamar shawara ce da sauransu. In dai har ka taɓa tsintar kanka da istimna'i, ko da sau ɗaya ka yi ko sau biyu, gaskiya kana da wannan matsala, ka nemi magani da ya shafi wannan matsala istimna'i. Ka nemi magani sadidan wanda zai kawo maka da wannan, domin yana taɓa jini. Matsalar istimna'i tana taɓa jini, tana taɓa gangar jiki sosai. Sai na 108, wato albaulu ya tahawwal launuhu ila launihi ɗabi'i, wato daga nan fitsarin zai canza kala zuwa kalarsa ta asali. To amma wannan fa ba wai yana nuna cewa a'a, fitsarinka lafiya ƙalau, a'a, akwai illar da kuma yi. Kamar sanyi ne, a ce mutum namiji da mace suna da aure, ɗaya na da sanyi, to dole ɗaya zai sa ɗaya, domin akwai alaƙa ta mai auratayya ta kusantar juna. Da haka dole magani shi zai sha, ita za ta sha. Kamar masu HIV ne, dole idan ɗaya dole ɗaya zai sawa ɗaya, to da haka dole za su riƙa shan magani tare. To da haka idan mutum yana da wannan matsala, kar ya yi ƙasa da gwiwa, lallai ya nemi magani. Sai na wato 109, wato shine qad yu'addi li tahyiji jildil qatibuka aw rubbama tusab bil juruhi wa qad tazharu bil hububu alai. Wani lokacin za a ga fatar azzakarin mutum tana ɗayewa, tana wata safa-safa, tana ɗayewa haka. In dai har mutum ya taɓa wasa da gabansa, ya biya kansa da kansa buƙata, ko mace ta biya kanta da kanta buƙata, wani lokacin ma ƙuraje za su fito a azzakarin mutum a saman kaciyarsa ko kuma farjin mace, kuma suna da wahalar magani. A ta shan magani, ana ta sha, ana wannan, suna da wahalar magani. Kar a manta, wasu suna amfani da sabulu, wasu suna amfani da mai, wasu suna amfani da hannu. Hannu, kamar yadda na yi bayani a baya, hannu ba inda ya fi dacewa da hannu sai hannu ɗan uwansa. Da haka fatar azzakari ba fata ce mai wannan. Na'am. Sai ga mutum a azzakarinsa ya ƙanƙance, ya koma kamar na yaro. To gaskiya idan har mutum, shi yasa yana da kyau gaskiya mutum ya riƙa yin bincike duk lokacin da ya ga yanayinsa ya canza, kar ya yi ƙasa da gwiwa. Kuma istimna'i, 'yan uwa, ina jan hankalin matasanmu maza da mata, in dai har mutum ya taɓa yi, kar ya ji wasu illoli ya ce ai shi lafiyarsa ƙalau. A'a, wani lokacin mutum ba zai gane illa abin ba gaskiya sai ya aure ko sai ta yi aure. Dan muna samun cases da yawa na wannan matsala ta istimna'i. 'Yan uwa masu albarka, kar a yi wasa da lafiya. Yawwa, al'aura rabin rayuwar mutum ce.
Uwa masu albarka, sai na 110, wato ziyaratu kimiyatu damil haidi. Mace da ta tsinci kanta tana aikata al'ada, tana aikata wato istimna'i, to gaskiya tana iya samun kanta, wato jinin ta ya ƙaru. Me jinin ya ƙaru? Wato al'adar tata idan tana yin kwana 2 ko kwana 3 ko kwana 4 al'adar ta ta ɗauke, to gaskiya za ta zarta wanda sai ta fi kwana 10, 10. A ta cewa sanyi ne, a ta cewa wani lokacin ma aljanu ne, ba abin da ba a fassara abin, ya danganta. To in dai har kuma in bata yi magana ba ko bata san cewa tana aikata wani abu ba, to za a ta shan shaye-shayen magunguna, ciwo daban magani daban, Allah ya kiyaye. Au ma'al ihsasi bi alami shadid, ko kuma jinin ya tsare jinin, istimna'i ya tsare jinin ya ƙi zubowa. Sannan kuma menene? Bayan ta gama shan wahala ya ɗaure mata mara, sai kuma menene? Sannan ya sabiqu nuzul dam, sannan kuma jinin ya rigaye shi. To wayannan 'yan uwa masu albarka, nan muka kawo ƙarshen darasinmu akan abin da ya shafi wato illolin istimna'i. Mun yi magana akan abubuwa guda 110. Illolin istimna'i, 'yan uwa, gaskiya suna la ta'addu wa la tahsawa, gaskiya suna da yawa sosai kamar yadda muku bayani. Insha Allah dai mun san abu ne ba na gaggawa ba ne, ana yin bincike ana fito da shi domin 'yan uwa su faɗaka su gane illar abin su daina. Suna da yawa, don haka in Allah dan hali ya bayu, sati mai zuwa bi iznillah ta'ala za mu ɗora akan na 110 mu tafi abin da illa masha Allah. Da haka 'yan uwa masu albarka, lalle a nisanta. Ga waɗanda Allah ya sa ba ci karo da wannan bidiyon ba, 'yan uwa waɗanda Allah ya sa suka ci karo da shi, da Allah su yi sharing, su yi liking, su yi subscribing, sannan kuma domin 'yan uwa masu albarka su ƙaru, saboda ana samun matsaloli, muna samun cases da yawa akan abin da ya shafi matsalar istimna'i. Wani lokacin mutum zai zo ya ce sanyi daban, da ka fara masa tambayoyi sai ya gano cewa eh, yana da wannan matsala. Kar a ɓoye, la haya'u fid din. In ka zo wajen mai magani, in ka zo neman taimako, buɗe hannayenka za ka yi haka. Shi wanda zai taimaka maka da ka zo wajensa, ka san ai baka da abin, shi zai taimaka maka. To ka buɗe ka masa bayani na fahimta, don bai san abin da ke cikin zuciyarka ba. To bayanin zai sai ga shi kuma wanda zai taimaka maka sai ga ta ina zai taimaka maka. Amma ka ɓoye abu, kaga ba yadda za a yi. Kuma gaskiya ina ƙara jan hankalin 'yan uwa masu albarka, wasu suna da gaggawa, especially mutane suna da gaggawa a wajen magani. Magani ba a gaggawa, karɓe su kuma da zuciya ɗaya. Gaggawa aikin shaiɗan ne. At-ta'anni bis salama fil ajati nadama. Wani za ga maganin istimna'i, ƙa'idan maganin istimna'i wata 3 ne. In abun ya yi worse sosai sai ka sha magani na wata 6. To amma sai ga wani mutum ya zo ya karɓi magani na wata 1, ya karɓi na wata 1, wani ko sati 2 bai ba sai ya zo ya ce wai shi abin da yake ji shi bai daina ji ba. Kun ga wannan ai ba wannan ba ne. Ko ciwon kai, me yasa yawanci matsaloli ake samun matsaloli a asibiti? Maganin asibiti ai ba wai bayi ba ne kai tsaye. Abin da ya shafi matsalar typhoid da malaria, gaggawar mu. Babu yadda za a yi kuma a ce ka sha magani, likita zai baka magani, ya maka, je ka yi bayani, bayan ka yi bayani ya rubuta maka, ka je ka yi test ya ka kawo ya gani, zai ɗora ka a magani. Maganin zai baka ya ce sati 1 in baka daina jan abin da kake ka dawo, ko sati 2 ko wata 1, ya danganci matsalarka. To wanda ya sha kwana 2 ya ji ya samu sauƙi sai ya watsar da maganin. To ita kuma cuta lamɓo ta yi, to balantana kuma wannan abin da yake lalata gangar jiki. Gangar jiki, 'yan uwa masu albarka, istimna'i ke lalatawa. In ba ku sani ba yau ku sani. Yana da illoli sosai. To amma sai ga mutum ya sha magani kwana 1, kwana 2 sai ya ce bai abin nan ba. Ka manta shi ciwo lokaci ɗaya zai shiga amma fita dole sai a hankali. To maganin istimna'i gaskiya ƙa'ida wata 3 ne. Ko ga wani ya ce a shi kaza da kaza a bashi kaza. To maganin istimna'i jumlatan haɗa ake yi. Abubuwa ne ake haɗa masu yawa da suka shafi wannan matsalar. Ba za a ba da ɗaya ba a bar ɗaya. Yanzu ma saboda ƙurewar lokaci kuma ina son ɗan bujuro muku da wasu abubuwan da wani ƙara sabon bincike da muka yi, kamar yadda muka baku bayani cewa za mu yi bincike akan abin da ya shafi wannan matsalar ba dare ba rana. Muna bincike ne saboda me? Mu taimaka al'ummar musulmi gabaki ɗaya da waɗanda ma ba musulmai ba, duk muna samun wannan matsalolin. 'Yan uwa masu albarka, ga wani sabon bincike da muka yi, shi ma magani ne da muka yi abin da ya shafi istimna'i, amma ba wai ƙwaya ɗaya ba ne. Za mu haɗa maka magunguna sama da kala bakwai. Kun gan shi?
Yawwa, wannan wasu sun karɓe shi kuma alhamdulillahi, nan ƙasar da sauran ƙasashe kuma alhamdulillah, kuma ba abin da za mu ce wa Allah subhanahu ta'ala sai dai godiya, alhamdulillah. Wannan mai gashi nan abubuwa ne sama da kala 30. Kusan an gaya mu ko da yaushe research ake, bincike ake. Yawwa, likitocin duniya na musulunci sun yi gudunmuwa, Allah saka musu alkhairi. Kun gan shi, abubuwa ne sama da kala 30 muka haɗa, mayuka ne, su ne za su iya dawo da wannan jijiyoyin yadda suke. Sai kuma wannan, shi kuma wannan shi ma sabon wani haɗi ne, wani haɗi ne, magunguna ne masu ƙarfi aka haɗa. Shi kuma za a riƙa ɗiba ƙaramin cokali a dafa. Idan aka dafa, in ya ɗan sha iska kaɗan, sai mutum ya riƙa wanke gabansa. Shi ne zai iya saisaita wannan abin. Har abin da ya shafi ƙara girman gaba duk yana yi wannan insha Allah. Saboda shi wannan istimna yana ƙanƙantar da gaba sosai yadda ba a tsammani. Wannan kenan. Abubuwan suna da yawa, amma kawai dai na ɗan nuna waɗanda suke kusa, domin abubuwan sai an zuzzuba ne, kuma kun san yanayin lokaci, wani baya son ya tsaya yana kallon bidiyo da yawa. Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba muna ƙara tallata muku wato maganinmu na ƙarfin maza. Kun gan shi, guda takwas ne, kuma muna ba da sarinsa, huɗu a ƙasa, huɗu a sama. An gan shi? Ga yadda yake. Kun gan shi? Kun gan shi? Wannan shi ne. Ga kuma yadda cikin sa yake. Kun gan shi? Ga shi. Za ka ɗebi cikin wannan ƙaramin cokalin na wannan garin maganin, sai ka samu ruwan shayi. Wato ruwan shayi za ka samu a ɗan ƙaramin kofi. Ga wannan kofin. An gan shi? Wannan cikin wannan, kamar akwai na robarsa, za ka ɗebi kamar irin ɗan kofi na zuma, sai ka ɗebi, sai ka zuba wannan, sai ka juya, ka ɗan bar shi ɗan samu 'yan sakanni, sai kana kurɓarsa kamar shayi. Maganin ƙarfin maza ne sadidan. Ga waɗanda suke niyyar yin aure, kamar abin ya rage saura kwana 3, kwana 4 ko kwana 5 ko sati ɗaya, za su iya amfani da shi. Amma idan ba aure za ka yi ba, aurenka bai zo ba, kar ka yi amfani da shi. Ina fata an gane. Ga waɗanda kuma Allah ya jarrabe su da istimna'i, amma sun daina, sannan kuma sun yi amfani da waɗannan magungunan namu da muka bayani. ‘Yan uwa, ba iyakacin su kenan ba, mun nuna dai wasu daga ciki ne, ba iyakacin su kenan ba. Ina fata an gane. Yawwa, kar wani ya ce ƙwaya biyu ne, ba iyakacin su kenan ba, suna da yawa. Don haka bayan ka yi amfani da wannan, to aure ya zo, to za ka yi ƙoƙari ka nemi wannan maganin. Bari in karanta muku kaɗan daga cikin abubuwan da yake. Duk wata illa, duk wata illa ta shafi al'aura. Mun yi magana akan cutukan al'aura, to ga maganin nan. In ba ku manta ba, mun yi kakkawo, na kawo abubuwa guda 40, abubuwan da za a haɗa wannan maganin. To gaskiya sun haura ma haka. Na farko, yana sa daɗewa saurin jima'i, daɗewa yayin da mutum yake saduwa da iyalinsa, bi ma'ana yana hana saurin kawowa da wuri. Abu na biyu, yana ƙara ƙarfin azzakari da girma da tsawo. Sai na uku, fitar da mataccen maniyyi. Idan mutum yana da mataccen maniyyi, yana fitar da shi. Sai na huɗu, yana daidaita 'ya'yan marina. Kun san wani za a ga marinansa wani ya fi ɗaya. To insha Allah, in dai kana amfani da wannan maganin, zai saita maka wannan 'ya'yan marinanka da izinin Allah. Sai na biyar, yana ƙara sha'awar namiji. Sai na shida, yana fitar da cutar sanyi. Sai na bakwai, yana ƙara ni'imar fitar da maniyyi. Sai na takwas, yana ƙara cin abinci. Na tara, yana ƙara lafiyar gangar jikin ɗa namiji. Sai kuma na 10, yana sabunta ƙwayoyin halitta. Suna da yawa, 'yan uwa masu albarka. An taƙaita, kun san ba kowane abu ba ne ake zuba shi a cikin kwali ba. Yawwa. Sai kuma ga waɗanda suke son a kai masu wannan magani da ma sauran aikace-aikacenmu da kuma magungunanmu, insha Allah duk inda kake za a iya kai maka. A nan state ɗin kake, a wani state ɗin kake, a wata ƙasa kake, duk za a iya kaiwa, amma kai za ka biya kuɗin transport. Ga waɗanda suke son su nemi wannan maganin, za su iya neman shi a gurare guda biyu. Na farko akwai nan Hadejia Road, Kwana Kotu, akwai wani shago Islamic Chemist, wato Darul Ansar Islamic Chemist. In ka je, insha Allah za ka samu wannan magani. Ko kuma ka je nan, wato 'Yan Kaba dai, a nan kwana kasuwar 'Yan Kaba, Da ka shiga ciki kaɗan, titi mai kwalta, akwai wani shago, akwai shagon Islamic a nan, mai sunan shago ana ce da shi Ɗan Mama, wato Shafi'u. Insha Allah in ka je shi ma za ka samu wannan da sauran wasu kayayyakin mu. Yan uwa masu albarka, a yi ƙoƙari a nemi wannan magani. Maganin nan yana da matuƙar tasiri akan abin da ya shafi matsalolin al'aura, domin istimna yana haddasa matsaloli da yawa, amma ba zai maka maganin istimna'i ba, ba zai yi maganin istimna'i ba. A illolin wato mazakuta, ma'ana bayan ka yi amfani da waɗannan magungunan istimna'i, sai kuma ka zo in sai za ka yi aure ko kana da aure ne, domin akwai wanda za a ga bayan ya gama ya sha wannan maganin ya zo ya yi aure, ko kuma a'a, bayan ya yi aure ne yake ganin wasu matsalolin, domin duk muna samun wannan. Za a ga mutum bai san matsalar wannan bane, ga matsaloli sun taru a tattare da shi, sai ga ya zo, in Allah ya taimake shi ya ci karo da irin waɗannan bayanan namu na sauran 'yan uwa, sai ya zo ya nemi magani. Idan aka ba shi magani, to gaskiya muna haɗa mashi da waɗanda muka babba su magani kwanakin baya bayan nan da kuma yanzu, duk wanda inda yana da aure muna haɗa masa da wannan maganin, saboda shi ne zai ƙara daidaita masa ƙwayoyin halittarsa da sauran, saboda istimna yana haifar da matsaloli da yawa. Yan uwa masu albarka, na muka kawo ƙarshen wannan maudu'i namu mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya. A karo na biyu, sunana Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing. Insha Allah za a riƙa samun sabbin shirye-shiryenmu a wannan channel taku mai suna Ashifa'u Min Kulli Da'in Illa Sam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.